أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar ko da yaushe, ni ne Muhammad Sani Abdullahi, shugaban cibiyar Albarka Herbal Medicine, cibiyar da ke samar da magunguna na Musulunci da kuma magunguna na gargajiya mai tsafta da ma'ana da inganci, tare da kuma amfani da salo na ci gaban kimiyya da fasahar zamani. Allah muke roƙo ya mana dacewa da mu da ku gabaki ɗaya. Yau ma kamar ko da yaushe muna nan tare da ku ne a cikin dai wannan shiri da muka yi wa suna "Ga Wani Abu Akan Matar Sarki". To yau dai shirin ya ɗan canza salo, domin kuwa wani abu ne na la'akari da shi wanda yake maimaituwa bisa kuskure da kuma rashin nusarwa na masana na ta ɓangaren kiwon lafiya ko kuma rashin kulawar iyaye. Wannan ba wani abu bane, matsala ce ta rashin gane shin za a ma yarinya aure, amma ba a sanar da ita yaya ake gane in ciki ya samu ba. Sannan shi ma ta ɓangaren ango bai san waɗannan alamu ba. To sai ka ga ana samun ko a samu ɓari saboda ta ji wani alamu ba a san ciki ba ne, sai a je a sha maganin da zai iya zubar da cikin. Shine na ga dacewar in yi wannan shiri domin mu fahimci menene alamu, wasu alamu ne suke nuna cewa mace ta samu ciki ko kuma ba ciki ba ne gare ta. To da farko dai, babbar alama ta farko da ake iya gane mace ta samu ciki shine rashin ganin jinin al'ada. Shi jinin al'ada yana zuwa mace ne a kowane wata, bayan kowane wata bayan kwana 28, sannan sai a ƙara samun wani jinin ya maimaitu. To alal haƙiƙa, da zarar an ga cewa jinin al'ada ya ɓace, wato ranar da ya kamata ki ga jininki, kika ga ya ɗauki kwana 1, kwana 2, kwana 3, wata har kwana 5 ba ki ga jinin al'ada ba, to lalle wannan alamu ne da suke cewa lalle yana iya nuna alamun an samu ɗaukan ciki. Duk da cewa akwai dalilan da suke iya janyo rashin ganin jinin al'ada wanda kuma shi ba shigar ciki ba ne. Misali, idan mace tana fama da rashin hutu, wato aiki ya mata yawa, babu wani hutu, wato jikinta yakan samu wani irin ƙunci wanda jinin al'ada ma zai iya zuwa bai zo mata ba. Sannan kuma akwai jirkitar ƙwayoyin halitta, wato wa'annan ruwaye na jiki, wato hormones ɗin jikinta suna iya jirkita. In suka jirkita, su ma suna iya haifar da rashin ganin jinin al'ada a lokacin da ya kamata. Wannan shine alama ta ɗaya, wato dai rashin ganin jinin al'ada a lokacin da ya kamata a gan shi. Sannan kuma na daga cikin abin da ke iya janyo rashin ganin jinin al'adan kuma ba ciki ba ne, shine amfani da magungunan tsaida haihuwa ko kuma tazarar haihuwa, wato family planning da ake yi. Wayannan magunguna suna iya rikitar da jinin al'adan ko su iya dakatar da shi a gama ba a ganin jinin al'adan. Wannan magunguna sun haɗa da kuwa ko dai na sha ne ko kuma implant ne wanda ake makalawa a jiki, shi ma yana iya haifar da rashin ganin jinin al'ada kuma ya zamanto ba ciki ba ne ya shiga. Sannan akwai alama ta biyu, shine alama shine tsaurin mama, wato nonon mace ya yi tauri, ya yi tsantsan kuma. To wannan na daga cikin alama. In dai aka samu nono ya yi tsantsan ko ya kumbura ko sun ƙara girma, to wannan akwai alamun cewa zai iya yiwuwa an samu shigar ciki. Sannan alama ta uku shine yawaitar tashin zuciya ko kuma yawan tashin zuciyar ya zo har da amai. To wannan shi ma alamu ne wanda zai iya nuna cewa an samu shigar ciki. Idan wannan alamu suka haɗu guda uku na rashin ganin jinin al'ada da kuma rashin mene da tashin zuciya ko kuma amai akai-akai, sannan ko kuma girman nono ya ƙaru ko su kumbura ko su tsauri, wannan babbar alama ce wadda ke nuna a cikin kaso 10 an samu kaso 9 wanda ke iya tabbatar da cewa akwai alamun shigar ciki. Sannan za mu je alama ta gaba. Alama ta gaba ita kuma yawaitar fitsari akai-akai. Idan ya zamanto kina yawan fitsari akai-akai, misali duk bayan awa 1 kaga mace ta tashi ta je ta yi fitsari ta dawo, to gaskiya wannan shi ma a bincika da kyau, zai iya yiwuwa ciki ya shiga ba tare da waɗansu alamun sun bayyana ba. Sannan kuma alama ta biyar.
Shine mace ta shiga hali na kaɗaici, ba ta son shiga jama'a, ko kuma ba ta son ma mu'amala da jama'a, ta ji ba ta son hayaniya. To kuma an san kuma a da ba haka take ba. To wannan ma yana iya nuna cewa wala Allah tana da ciki, sai a je a gwada a tabbatar cikin ne ko ba ciki ba. Sannan kuma akwai alama ta gaba, amma shi ita wannan alamar idan cikin ma ya yi girma ne, wato cikin ya yi girma ake iya ganin wannan alamar, shine fitar wani ɗigon jini, wato saboda wannan pregnancy implantation, wannan saboda fertilization ɗin, in an samu haɗuwar maniyin namiji da menene, da ƙwan mace, to an samu fertilization, wato an samu haɓakan ƙwan halitta na samun haihuwa. To daga nan idan ya kai wani lokaci, wato in ya kai wani lokaci, ana iya a samu ɗigon jini, wani ɗan spot, ɗan ɗigon jini ne haka aka iya samu. To wannan shi ma yana iya nuna cewa akwai alamar shigar ciki. Sannan kuma akwai alama ta gaba wanda ita ce alama ta bakwai, shine sauyin ɗanɗano a bakin ita mace, ko rashin son wani abinci wanda kuma an san a da tana son shi, sai ta zo ba ta son shi, ko kuma son wani abinci wanda a da ba ta neman shi akai-akai, sai zama na cewa yanzu kuma ta dawo tana son wannan abincin, tana matuƙar son ta same shi, har in bata samu ba sai zama cewa tana shiga wani irin yanayi na kunci. To wannan shi ma alama ne da ke nuna cewa akwai yiwuwar an samu juna biyu. Sannan akwai alama ta gaba, ta ce alama ta takwas, ƙaruwar bugun zuciya. Wannan jijiyar ta wuya, wato alama, wato shi pulse rate ɗin zai ƙaru, wato yar jijiyar nan ta wuya za a ga tana yawan ƙiƙƙiftawa, tana ɗan kumbura ta koma, ta kumbura ta koma, wato jinin, wato bugun zuciya ya ɗan ƙaru kenan, pulse rate ɗin ya ƙaru. To idan bugun zuciya ko ya ƙaru, sannan kuma shi wannan yanayin ba fa kuma yanayi ne na alamar hawan jini ba. Alamar hawan jini daban, shi wannan bugun zuciyan shi kuma alamar shi daban. Ana fahimta na? To shi ma alama ne da ke nuna cewa akwai yiwuwar an samu mene? Ciki, wato juna biyu. Sannan kuma akwai alama ta gaba wadda take ta tara, wato alamar da ya nuna cewa kila an samu shigar ciki, shine yawan zafin jiki, wato zazzaɓi ya ɗan ƙarun mace, tana ɗan yin zazzaɓi, ɗan laulayi akai akai, zazzaɓi zazzaɓi. To shi ma wannan akwai alamun kila ta samu mene? Ta samu ciki. Sannan kuma alama ta gaba, wato wadda ita ce ina ga alama ta 10 kenan za mu shiga, wato shine za a ga mace jikinta ya canza, fatarta ta yi kyawu, ta yi lub-lub, mace ta yi lukui-lukui, ko ta yi ɗan ƙara ƙiba, ta yi wani ɗan haske, kuma ba wai ba alamar irin haske na shafe-shafe ba, ta ɗan yi ɗan ɓulɓul. To wannan shi ma a bincika, wala Allah akwai yiwuwar shigar ciki. Sannan kuma akwai alama ta gaba, banda alamun haske da ƙaruwar kyawun fata, wanda shi dama wannan sai an shiga wato gaba ta biyu, wato sai an tsallake wata ukun farko an shiga wata 3 na biyu, wato second trimester kenan a turance. To shine za ta samu wannan yanayi. Sannan kuma daga nan ɗin kuma sai a ga yanayin ƙibarta ya ƙaru. To shi ma ƙaruwar yanayin ƙibar yana nuna cewa akwai alamar ciki ma ya riga ya yi girma kenan. Sannan kuma akwai alama ta gaba, shine samuwar mura, kuma babu sabubban da suka kawo mura, ma'ana bata shiga wani irin yanayi ba, kuma sanyi ake ya kawo mata mura ba, ba sanyi na mura ba, murar sanyi ba ce, sannan ba murar zafi ba ce, ba ta amfani da waɗansu chemicals ko waɗansu ƙila garin magunguna wanda suka sa ta mura ba. A'a, haka nan mura ce take samunta akai akai. To shi ma akwai, saboda hanci zai riƙa tushewa, shi nasal congestion kenan. To yana nuna cewa akwai yiwuwar ciki ya shiga. Sannan akwai alama ta gaba, shine rashin ƙwarin jiki, wato laulayi, yau ciwo gobe ciwo, yau ciwo gobe ciwo. To wannan kafin a kai ga shan magani a yi gwaji a gani, musamman ana tsammanin shigar ciki. Sannan alama ta gaba shine yawan zazzaɓi da safe, wato morning sickness. Shine mace ta tashi kullum, sanda za ta tashi da safe a ta ji ɗan zazzaɓi ya ɗan rufe ta, ta saba da kazar-kazar, sai a ga ba kazar-kazar ɗin. In ta tashi ga ta nan dai wani irin yanayi daban, alamun yanayin tausayi, jikinta ba ƙwari. To shi ma wannan akwai buƙatar a yi gwajin da ke nuna cewa tana da ciki ne Ko ba ta da ciki, wani abu ne ya faru, kafin a je a sha magani. Sannan akwai kuma alama ta gaba, waɗansu masu cikin in dai ta samu ciki, cikinta zai fara cushewa, yawan cushewar ciki. Ita kuma ba matsala ulcer ba, ita ba wani matsala take da shi na ciki ba, sannan sai cikin ta riƙa cushewa, ta riƙa jin ba ta son ma cin abincin. To wannan shi ma a bincika kafin a sha maganin cushewar ciki in dai ana tsammanin shigar ciki. Sannan akwai kuma ciwon ciki wanda ke shi kuma daga ƙasan cibiya, ta ji daga ƙasan cibiyarta cikinta yana yawan ciwo da ƙasan cibiya. To shi ma wannan kafin a kai ga shan magani, lalle a yi gwaji a tabbatar juna biyu ne ko wata matsala ce ta faru, sai a magance ta. Wannan ina yi ne saboda na zaɓi in gabatar da wannan maudu'i ne saboda ana samun matsaloli wanda suke kai ga amare da yawa, kaji an yi ɓari, waccan amaryar ta yi ɓari, waccan ciki ya zo da matsala, saboda an samu ciki shi bai sani ba, ita bata sani ba, ba su sanya ake yi ba, kuma iyaye ba su zauna da su sun karantar da su ba, sai a zo a riƙa asaran ƴaƴaye, ko kuma su kuma ko matan ma su riƙa shiga wani irin hali sakamakon wannan ɓarin ciki da ake yi. Allah ta'ala muke roƙo ya kiyaye mu, Allah ba mu lafiya da mu da ku gaba ɗaya. Idan yau kuka fara kallon waɗannan bidiyo namu, to sai a yaɗa su, a yi subscribing dai farko, sannan kuma a yaɗa su domin amfanin mu da mu da ku gaba ɗaya. Kamar dai yadda na faɗi a baya, wannan shiri ne wanda Albarka Herbals TV3 a sashinmu na YouTube ake zuwa a same su kai tsaye, da kuma waɗansu videos namu daban waɗanda ba wannan ba. Sannan kar ku manta da mu a cikin addu'o'in ku na alkhairi. Sannan kuma ga masu buƙatar tuntuɓa na, ana iya tuntuɓa na a lambobi kamar haka: 08025756616, ko kuma a tuntuɓe ni a 07062671664, ko kuma a same ni a ofishina da ke BE2 Dutsen Ma Street, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna, jihar Kaduna, Najeriya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.